Shi kanshi sallah bata inganta gare shi. Hoto kuma, matuƙar hoto ne na abu mai rai, mutum ko dabba, haramun ne. Nassoshin Alƙur'ani, sunna sun tabbatar da haka, hadisan Bukhari da Muslim. Ku karanta Adabuz Zifaf. Amma hoton da ya zama akwai larura, ya halatta ainihin a ɗauka, kamar hoton makaranta ko hoton aikin hajji ko makamantan haka. Ba don komai ba, saboda asali Annabi da ya haramta gunki, yar bebi, yar tsana, toys duk suna ciki. Amma sai ya bar matar shi Aisha tana wasa da yar tsana a ɗakin shi. Ya zo ya same ta da doki da fuka-fukai da kuma yar bebi guda biyu tana wasa da su, da kuma yar bebi guda biyu tana wasa da su. Ya ce, "Waɗannan fa?" Ta ce, "'Ya'yana ne." "Wannan fa?" Ta ce, "Doki ne." Ya ce, "Doki da fuka-fukai?" Ta ce, "To baka ji Suleimanu ɗan Dauda ma yana da doki mai fuffuke ba?" Annabi sai kyalkyale da dariya, don abin ya bashi dariya, tunda kuma yau shi ake ba hadisi, shi ake wa tarihin annabawa. Ya fita batta, domin Bahaushe ya ce kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Duk wanda ya auri yarinya ya shekara 9 ya san da yar bebi za ta je gidan shi. Saboda haka daga wannan sai aka ce kaga gunki haramun ne, amma yar bebi sai aka halatta ta saboda larurar tarbiyyar yara. Bukhari ya sake ruwaito hadisi daga wata mace mai suna Arrubayyi, ta ce mukan sa 'ya'yanmu su ɗauki azumin Ashura. Idan suka ɗauki azumin, in la'asar ta suka fara kuka, sai mu ɗauko 'yar bebi mu ba su suna wasa. To da wannan sai malamai suka ce ashe hoto ma haka yake haram, amma wanda ya zama da larura to babu laifi a kai. To haka abubuwan da suka shafi abubuwan da ake kallo yanzu a TV da sauransu na tsiraicin mata da waƙe-waƙe da abubuwan da ke shagaltarwa suke ɓata tarbiyya, babu shakka haramun ne. Amma abin da ya zama za a yi video coverage wanda zai amfanar da mutane game da addini ko rayuwa, wannan babu laifi a kai. Ina fatan mai tambayar ya samu littafin Adabu Zifafi fi Sunnatil Mutahhara da littafin Alhalal wal Haram fil Islam da littafin Wiqayatul Insan min Aljinni wa Shaitan. A taƙaice waɗannan su ne ainihin bayanan da zan iya yi insha Allahu ta'ala. Ina fatan kamar yadda Allah ya kawo mu lafiya, Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya, kamar yadda muka same ku.